Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya nuna damuwa kan ci gaba da kai hare-haren da 'yan bindiga ke yi a jihar Zamfara. Gwamna ya kai ziyarar ta'aziyya ga al'ummomin da 'yan bindiga suka kai hare-hare a Ƙauran Namoda, inda ya yi Allah wadai da kisan. Gwamnan ya ce duk da cewa bai kasance a jihar lokacin harin ba, ya aika mataimakinsa da tawaga mai ƙarfi domin jajantawa da tantance asarar da aka tafka. Sannan ziyarar ta shafi garuruwa biyar da suka fi fuskantar hare-haren 'yan bindiga, inda mazauna ƙauyukan suka yi asarar rayuka. Sannan ya ce bayan dawowarsa daga tafiya ya ziyarci al'ummomin da abin ya shafa don ganin halin da suke ciki da kuma yi musu ta'aziyya kai tsaye. Sannan ya ce ina nan a Banga domin ta'aziyya kan harin 'yan bindiga da ya faru kwanan nan wanda ya jefa jama'a cikin baƙin ciki. Sannan Gwamna Lawal ya yi Allah wadai da hare-haren, yana kiran maharan makiya zaman lafiya masu nufin tsoratar da jama'a, tayar da hankali da rikici a yankin. Sannan ya roki Allah da ya tona asirin masu ɗaukar nauyin hare-haren ya kuma wulaƙanta su, yana kira ga jama'a da su dage da addu'a. Sannan Dauda Lawal ya sha alwashin ci gaba da ɗaukar matakan gaggawa domin ƙara daƙile hare-haren 'yan bindiga wanda ke jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Sannan gwamnan ya sake nanata cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yaƙi da 'yan bindigar tare da ƙirƙirar sabbin dabaru da haɗin gwiwa. Sarkin Ƙauran Namoda Dr. Sanusi Ahmad ya yaba da ziyarar, yana cewa ta nuna kulawa da damuwar gwamnati kan matsalar tsaro. Sannan gwamnan ya kuma sanar da shirin inganta hanyoyin wutar lantarki, ruwan sha da sadarwa domin tallafawa yankunan da abin ya shafa. A wani labarin kun ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta nuna damuwarta kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. 'Yan majalisar dokokin sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda Gwamna Dauda Lawal Dare yake tafiyar da al'amarin tsaro a faɗin jihar. Sannan sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta mayar da gwamna gefe ta ɗauki matakin kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga.